A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da bayani akan fassarar mafarkin haɗuwar haƙora, ma'ana mutum ya ga haƙoransa sun zube ko wani haƙori daga cikin haƙoransa ya cire. Kafin nan ina ƙara faɗa cewan muna ƙoƙarin yadda za mu ga mun amsa tambayoyin masu tambaya. To sai dai ina ƙara jaddadawa cewa lokacin da ake samu na ɗin nan ƙarfe 2 agogon Najeriya zuwa 4, sai kuma ƙarfe 10, wato 2 na azahar kenan zuwa 4 na la'asar, sai kuma ƙarfe 10 zuwa 12 na dare kenan agogon Najeriya. Saboda haka idan ba wannan lokacin ka kirawo ba, zaka iya samu na, amma fa ba lallai ba. Da haka komai kiran da zaka yi, idan ba halin ɗaukan nan, gaskiya ba zai ɗauku ba a lokacin, saboda lokuta ne wanda suke ina cikin busy. Shi kuma fassarar mafarki yana da buƙatar tara hankali, ba a yi shi da gaggawa ba. Sannan da Allah ina neman alfarma a dinga ƙoƙari ana taƙaita mafarkin, tunda dai an ba da wannan time ɗin guda biyu a rana kullum. To da Allah in mutum ya kirawo ya ɗan yi ƙoƙari ya faɗi guda ɗaya. An yi wuri an yi da yawa, a faɗi guda biyu dan Allah. Amma mafarki bakwai, biyar a lokaci guda, to gaskiya kai ma ba za ka samu gamsasshen bayani ba. Za a ɗan dubi abin da yake mai saƙo guda ɗaya wanda yake cikin mafarkin a gaya maka, saboda gaskiya akwai takura wani lokacin gaskiya. A riƙe wayan nan minti 30 ko 15 ko minti 10, zaka ji muna waya, zaka ji wasu suna ta kira, wasu suna ta kira, saboda wannan lokacin ne. To da Allah mu dinga kula, muna ɗan duba haƙƙin ƴan uwa akan al'amarin. Ina godiya da addu'o'i da fatan alkhairi. Allah ya taimake mu. A mafarkin zubewar haƙora gaskiya yana daga cikin mafarkin da wato ake ta mun magana a kansa. To na ga ya dace mu ɗan zo mu ɗan yi taƙaitaccen bayani a kansa dangane da al'amarinsa. Shi haƙori wato kowanne yana da ma'anarsa. Haƙoran sama ƴan uwanka ne maza, haƙoran ƙasa ƴan uwanka ne mata. Turame manyan ƴan uwanka ne, turame na sama da na sama manyan ƴan uwanka ne maza, turame na ƙasa manyan ƴan uwanka ne mata. Har ila yau, haƙoran sama ƴan uwanka ne na ɓangaren uba, familin danginku ne na ɓangaren uba. Saboda haka manyan a ciki dangin babba ne, wato turamen turmin haƙori to shine babba a family. Wayannan turamen suna ishara zuwa manya na family. Haƙoran ƙasa ƴan uwanka ne na ɓangaren uwa, manyan babban turmin kuma su ne manya a ɓangaren ƴan uwan uwa ɗin. Saboda haka wannan shine wato abin da malaman fassara suka ce. Don haka idan ka ga ya faɗi, to suka ce yakan yi nuni zuwa mutuwar ɗaya daga cikin waƴannan. In na ƙasa ne ko ga yadda yake, in na sama ne ga yadda yake. Saboda haka kowane haƙori yana da ma'ana, yana da kuma abin da yake nuni zuwa gare shi kamar yadda na faɗa. Don haka idan ka ga zubewar haƙora, to wannan yana nuni a bisa tsawon rai kenan in an danganta ka da tsarokinka. Eh, tsarokinka. Idan ka ga haƙora sun zube maka gaba ɗaya, wannan na nuni cewan kusan gaskiya duk tsarekunka, ƴan uwanka kenan, zaka fi su yawan shekaru a duniya. Eh, zaka fi su yawan shekaru a duniya. Duk da wani lokacin zubewar haƙora ɗin yakan yi nuni a bisa wato yakan yi nuni a bisa cewar mutum zai yi tafiya Zai koyi baƙunci haka, baƙuncin nan wanda zai ɗauki lokaci, ma'ana zaka ɗan bar gari ka bar ƴan uwanka. Wani lokacin yakan yi nuni zuwa haka, zaka ɗau lokaci. To ala ayyi halin, wannan duka yana daga cikin abin da ake fassara zubewar haƙori. Sayyidina Ja'far bin Muhammad Sadiq, Allah ya ƙara masa yadda, yayi magana ya ce zubewar haƙori a mafarki yana yin nuni a bisa ɗayan abubuwa guda biyar. Ɗayan abubuwa guda biyar. Na farko, zubewar haƙori yakan yi nuni a bisa ahalin mai mafarkin, ko kuma zubewarsu kuma yakan yi nuni a bisa mutuwarsu ko kuma rashin lafiyarsu ko kuma wata musiba za ta sauka a kansu. Yawwa, na ɗaya kenan. Zubewarsu yakan yi nuni a bisa abu guda biyar, inji Sayyidina Ja'far bin Muhammad As-Sadiq. Wato na farko dai, ko ya nuna mutuwansu, kaga yana nuna ma'ana kai ne zaka wanzu a cikin su, ma'ana dai duk sai sun riga ka rasuwa, kai zaka yi tsawon rai. Ko kuma zubewarsu yakan nuna rashin lafiyarsu. Turmi ne ya zube, to ya iya nuna manya a cikin family. In na sama ne ɓangaren wato ƴan uwanka maza kenan, idan na ƙasa ne a ƴan uwanka mata kenan. Saboda haka babba daga ciki za ta yi. Idan ƙananun haƙora ne kuma, ƙananu daga ciki za su yi rashin lafiya, ko kuma wata musiba za ta sauka gare su, Allah ya kiyaye mu. Suka ce fassarar mafarkin zubewar haƙora a bacci yakan yi nuni a bisa dukiya, yakan yi nuni a bisa arziki. Don haka idan aka ga ya zube, ma'ana su haƙora sukan yi nuni a bisa dukiya da arziki. Idan aka ga haƙori ya zube, to wato asara ce kenan. Eh, asara ce. In aka ga haƙori sun zuba kenan, za a yi asara a cikin dukiya. An ji abu na biyu cikin abu biyar. Abu na farko, takan yi nuni a bisa ahali da makusanta. Zubewarsu yakan nuna wato rashin lafiya ta sauka ga ahali ko mutuwa ko wani abin damuwa dai. Abu na biyu, yakan yi nuni a bisa dukiya da arziki. Zubewarsu yakan yi nuni a bisa asara a cikin harkoki. Abu na uku, yakan yi nuni a bisa amfani, samun amfani da sabubban samun amfani. Zubewarsu yakan yi nuni a bisa cewa sabubban abubuwan da za su jawo maka wani amfani da wani ci gaba, wannan sabubban za su tafi. Na uku kenan. Na huɗu, wato zubewarsu yakan yi nuni a bisa rabuwa da damuwa ma. Yakan yi nuni a bisa haka. Idan a cikin damuwa kake kaga sun zube, yakan yi nuni a bisa zaka rabu da damuwa. Saboda haka na biyar kuma, shashin zubewar haƙora a bacci yakan yi nuni a bisa wato cutuwa, zaka cutu, amma kuma cutuwar daga makusantanka ne, ba na nesa ba ne. Makusantanka, ƴan uwanka, su ne za su cutar da kai. Saboda haka wannan haka Sayyidina Ja'far bin Muhammad As-Sadiq radiyallahu anhu ya fassara wato zubewar haƙora. Saboda haka ina ganin iya nan, falillahi alhamdu, an sami abin da ake buƙata insha Allah. Allah ya taimake mu. Assalam.